Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon namu. Insha Allahu a yau wannan bidiyon zan mana bayani akan wani application mai matuƙar muhimmanci. Wannan application da zan yi bayani a kansa, kamar yadda kuka ga a sunan wannan bidiyon, wannan wanda zai yi bayani ne akan yadda wannan application ɗin da ya kamata ka sani kafin ka ara ma wani wayarka. To insha Allah wannan application zai yi matuƙar taimakawa wajen wannan sanin me aka yi a wayarka. To da yawa za ga mutum ya ara ma wani wayan shi, to da zaran ka ara ma mutum wayarka kawai za ga yana yin ƙoƙari ya yi leƙe-leƙe, ya shiga nan, ya shiga wannan folders, ya shiga nan, ya shiga nan. To sai kuma kai kuma kake son ka sani me yayi a wayarka, kaga ba zai yiwu ba ka tambaye shi ka ce wane da me da me ka yi a wayana, kaga wannan ba zai yiwu ba. To wannan application zai taimaka ma, zai ɗauki duk komai, duk wani abu da yayi a wayarka. Ko me ya danna, duk inda ya shiga kawai za ga wannan, da duk za ga abubuwan. To ba tare da mun tsayaita ba, za mu yi ƙoƙari mu shiga bidiyon mu. Kafin nan don Allah muna neman alfarmarka, in kai baƙo ne a channel ɗinmu, ka diba ƙasa wannan bidiyon, za ga wani waje da ka rubuta subscribe, sai ka
Sai ka danna, sannan za ga alamar ƙararrawa, sai ka danna domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Sannan kada ku manta da wannan sharing da sauran ƴan uwa. In wannan bidiyon ya birge ka, za ga wani da aka sa wannan alamar like, alamar yatsa, sai ka danna mana. Sannan kuma sai comment idan kana da wata tambaya ko kuma wani ra'ayi, sai ka ajiye mana nan ƙasar bidiyon nan. To ba tare da mun ɓata lokaci ba, bari mu je mu shiga bidiyon
Kamar yadda nan mana bayani, kai tsaye za mu je mu shiga bidiyon mu. To abu na farko da za mu yi, za mu nuna muku application ɗin da muke magana a kansa. To wannan application gashi nan kai tsaye, saboda na so da in gwada mana yadda za a ɗauko shi, to da yake muna da ƙarancin network a wajen nan kamar yadda kuke gani a saman nan. To abin da za ka yi kawai kai tsaye, za ka je Play Store ne kai searching ɗin wannan application, gashi nan, gashi nan kuna gani, gashi nan ɗin nan, gashi nan na sa ma layi, gashi nan X Recorder. To in kai searching, za ka yi searching screen recorder, to nan za ka gansu da yawa, sai ka zaɓi wannan, amma kai tsaye in kana son ka ga wannan abun da za ka rubuta X Recorder, gashi nan. To bari mu je mu shiga in nuna muku abubuwan da ya kamata ka sassaita. To kamar yadda kake gani kawai yanzu kana buɗewa zai nuno ma ɗan abu, gashi nan ɗan wajen nan. Zai nuno ma wannan fuska kamar haka. To yana nuno ma fuska kamar haka, abu na gaba da za ka yi kawai za ka zo ka taɓa wajen nan, gashi nan alaman setting ɗin nan. Ina ga kowa ya san alaman setting. Bari in gwada muku shi, gashi nan ɗin nan, gashi nan shi. To kawai sai ka shige shi kamar haka. To kana shigan shi zai nuno ma fuska kamar haka. Ya kamata ka san wannan, ka yi amfani da wannan, gashi nan wajen nan, gashi nan. Wannan zai matuƙar taimaka ma sosai. Ina zuwa, gashi nan ɗin nan, resolution ɗin nan, gashi nan, gashi nan. Da yake to muna recording yanzu da wannan application ɗin da shi muke aiki, ba zai ba mu daman shiga nan ba. To amma kana shiga can sai ka mai da shi, gashi nan 480p ɗin nan, saboda kar bidiyon, kar abin da zai kama recording ya yi nauyi da yawa, ya zama na ya ci ma fili da yawa. Quality ɗin nan sai ka bar shi a out. To kawai abu dai mai muhimmanci da za ka yi, kawai za ka zo wajen, gashi nan record audio ɗin nan, ka tabbatar da ka kunna shi kamar da kuke gani ni nan yanzu na kunna shi, gashi nan, ka tabbatar da a kunne yake. To sai abu na gaba, gashi nan, nan ɗin nan countdown before start, gashi nan. To kamar shi ɗin nan shi ma ka tabbatar ka mayar da shi a off, gashi nan haka. To abu na gaba shine gashi nan pop up window after taking screenshot, ka bar sa a kashe. Sai kuma abu na gaba, gashi nan hide window during recording. Yanzu ka ba kamar ni da nake recording, in kun diba a nan ɗin nan ga ɗan wani waje nan, za ga wani ɗan wani abu nan, gashi nan mai ɗan ɗigo ja. To idan kana record ya kamata misali in ka ba mutum wayarka, da zarar ya gan shi zai taɓa wajen kai tsaye. To sai ka yi ƙoƙari ka kunna nan. Kaga nan yanzu kana kunna nan, kana kunna nan abun zai tafi, amma da yake mun riga mun fara yana a kunne. Sannan ka bar wannan nan ɗin nan kamar yadda yake, saboda gashi nan shake to stop recording. Kamar misali ka ara mai wayarka, ka san iya girgiza ta to abun zai iya tsayawa, to sai ka bar su a kashe.
Sai kuma nan keep recording when screen is off. Wannan bai da wani muhimmanci saboda wannan recording, amma zai ka iya barin sa a kunne. Shi muhimmancinsa, ko da an kashe hasken wayar zai kama ɗauka. To ina ga waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata ka saita kafin ka fara. To kana saita su, misali ka saita komi haka kawai kai tsaye kamar yadda nan maka bayani. To kawai kana fitowa nan fuska zai nuna ma nan kamar yadda nake ma bayani. Misali kana zuwa nan kana taɓa application ɗin nan haka, zai nuna ma ɗan wani fuska nan. To yana nuna ma ɗan fuska nan, kaga ɗan abin nan, za ga nan ɗigo ne ja in baka fara recording ba. To kawai nan zaka taɓa wajen ɗigon nan ka fara recording. Sannan akwai wani abu nan, in ka kula yanzu nan za ga nan ya nuno recording ɗin nan stop haka, tools haka. To wannan kaga misali mutum zai iya fahimta kana recording ɗin abin da yake. To sai ka danna shi ka riƙe shi da ƙarfi, sai ka zo nan block all notifications, sai ka danna wajen block all notification, sai ka danna done. To kaga yanzu babu shi a nan. To kamar kuma wannan da nace ma, in dai ka yadda nake da na gaya ma, za ga wannan ma ba za gan shi ba, mutum ba zai ga komai ba. Sai dai kawai da zaran ya gama ka karɓi wayarka, kawai sai ka shiga application ɗin. Kana shiga application ɗin, misali za ga wannan wani waje yana ɗirgawa nan. To kawai kana danna nan bidiyon zai tsaya. To insha Allahu nan za mu dakata. Don Allah idan kai baƙo ne a channel ɗinmu, ka diba ƙasan bidiyon nan, za ga wani waje da aka rubuta subscribe, sannan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyon mu. Sannan idan bidiyon nan ya birge ka, ka danna alamar like, sannan ka yi sharing ga ƴan uwa domin su ma su amfana. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.